الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان واقتدى به إلى يوم الدين. أما بعد، الوجه الثامن، fuskar kama ta takwas tsakanin salafiya da huwaisira su ne khawarij. Ijabuhum bi anfusihim, annabi ya sifanta su da jiji da kai da yadda da aƙida, kallon ba shiryayye sai kai, ba wanda yake kan daidai sai kai, ba wanda yake tare da gaskiya sai kai, ba wanda zai tsira sai kai, sai wanda yake tare da kai, zuwa ƙarshen dai sifofi na ijabi, wato jiji da kai da aƙida, cewa ban da kai ba wani mai son zaman lafiya yadda ya bi ka, wanda duk bai bi ka ba to ya zo duniya a banza, jininsa halal ne, mutuncinsa halal ne, dukiyarsa halacce, gwamma kare da shi. Ijabi kenan, sifar khawarijin ji manzon Allah. Dan Allah da annabi ku taya ni duban hanya, wace ƙungiya ce mai wannan sifar a cikin al'ummar musulmi? In banda ni ba kowa. Eh? Kaji ba? Kaji ba? Ba shi da gani kuma da mutuwar. Ga mun an yi rasuwa ɗazu a suka ji jana'iza. Kawai a cikin irin waɗannan khawarijin na zamani ya tashi ya kama surutan wai ba kyau a addu'a an gama binne gawa. Husuma ta tashi ya hargitsa jana'izar. To shine kaushin da annabi ke faɗa, kaushin hali. Musamman an ce ba shi da alaka da mutuwar, to ina ruwansa? Ladda annahum yanzuruna ila anfusihim ala annahum hum wahdahum najuna min bayni jami'i hadhihi al-ummati wa man siwahu halikun. Khawarij suna kallon kansu a matsayin su kadai su ne tsiratattu a cikin baki ɗayan al'umma, wanda duk ba su ba halakakke ne. Wannan sifar khawarij ce a jiya. To su waye suka kama da su kuma a yau? To kun ga duk sifofin dai sun nuna abokan tafiya. Bi ba'iz hadal ujubi, a dalilin wannan jiji da kai na banda ni ba kowa, shari'a ita ce shari'a, ƙungiyata ita ce ƙungiya, wanda ya bi ni shine dan aljanna, wanda ya saba min shine dan wuta, wanda bai bi ni ba jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa halal ne. Da dalilin wannan jiji da kai ne ya rasa lafiyatu anna gairahum aqallu min an yusalli amamahum, aksa an aqallu min an min yusalli ɗin nan min an yusalli ne. Ai wannan hasken ma ya isa, ya isa wannan hasken. To min an a getta aqallu min yusalli min an yusalli ne amamahum suke ga kukula za ku ga a gunsu ma ba wanda ya isa ya wuce ya sallah su bi shi. Saboda mi? Saboda suna ganin su cikakku ne, shi tawayayye ne, su manya ne, shi kaskantacce ne, su shiryayyu ne, shi batacce ne, su ‘yan aljanna ne, shi ɗan wuta ne, su akan daidai suke, shi akan bata. Wannan dai farikin ujubin yasa ba sa bin ma mutane sallah, jiji da kai ne.
Da aqida. To sifar khawariju ce. Wa aqallu min an yaruddu salama alaihi, ba su ma sallama ba, da wannan bata taso ba, su ma sallama ka musu su amsa ma baka isa ba, ka musu su amsa ma baka isa ba. Bi ba'isul ujubi, saboda jiji da kai da cewa shine akan daidai, ya ba kansa garanti tare da ba wahayi, ba ajami zani ba, ko ba aljanna yake ba, shaci faɗi ne kawai da zace-zace na ka suka ba shi wannan yaƙinin yake wa sauran musulmi wannan kallo. To haka haka na jiya suke, haka khawariju suke. Wa qallu min an yaqbalu minhu, min yaqbalu dinan shi ma min anni a getta, min an yaqbalu minhu alhaqqa. Da dalilin wannan jiji da kan na aqida yasa komai yadda gazawarsu a hujja ta bayyana, duk ƙarfin hujjar ka to kuma baka isa su karɓi hujjar taka ba. Saddama ta bayyana kafi su hujja, sannan suka fi ɗaura ɗamarar rigima da kai. Gwargwadon ƙarfin hujjarka da bayyana dalilinka, gwargwadon inadinsu da turjiyarsu gare ka. Duk wannan sifa ce tawa ta khawariju, kuma a yau suwaye masu ita? Salafiya. Bal sai ati qauluhum, magana tana tafi ba da za ku ji, zan kawo ta nan gaba, inda suke cewa anna mashayikhakum kiram la yudayyuna awqatahum ath-thaminata fi ar-radd ala wadi'in misli wa hum man hum. Za mu zo a gurin raddi gare su inda suke cewa ai shehinnansu masu girman daraja ba ƙaramar tozarta lokaci ba ne ma su ba wa kamata amsa. Allahu akbar. Zai zo a nan gaba. Su ban amsa ma a gunsu suna cewa tozarta ce ga ɗan salafiya, a shehunan salafiya su ba kamar Abdul Jabbar amsa. Wanda fan ka tashi ka aje a sikeli za ka gani wato an juya sama ƙasa. Shehunan da nasu su waye, daga ina suka zo, me kwalitinsu a mujtama, su waye su a wajen takawini na samar da al'umma, kai rayuwar kanta wace gudunmawa suka bayar a cikin tarihi, a wani zirin suke, lamba ta nawa suka zo. A kalli wannan sai ka ga to yau da su ne a ƙadamin da kake, kai ne a ƙadaminsu, ya kenan za su gaya maka? Kaga dai har a kwanan yau a duk waɗanda yake faɗar su shehunansa ga yake cewa shehunansu manya sun fi ƙarfin su ɓata lokacinsu daban amsa. Wallahi azim in na gamu da su a hanya yanzu ba zan iya nuna su ba, saboda duk wani abu da ake na cuɗanyawa da gogayya da haɗuwa da manya babu su a ciki. Da ka ban taɓa ganin su ba, ban san su ba. In sadda muke yara ne muna raka iyayenmu, to su ba sa rako nasu iyayen gun, da ka ban san su ba. A zuwa kuma a yau a yanzu inda nake zuwan su ba a kiransu gun, da ka ban san su ba. Amma a haka suke iya faɗan wannan kalmar cewa girmansu ya wuce su tozarta lokacinsu daban amsa. Ku duba ujibi irin wannan. Ni ban faɗawa baƙin aure da suka shigo suka mamaye mu wannan kalmar ba, ni ban musu wannan kallon ba, amma saboda dafi irin na hawarijanci suke da jara'ar su yi min wannan kallon, su faɗa min wannan kalmar. Kun ga wannan gaskata ce daga cikin shawahid na gaskiyar manzon Allah. Sifa ce ta khawariju, an jarrabe su da wannan ujibin wanda ba kowan komai ba, Ya dinga duban manyan mutane su ne ba komai ba, shi ne wani abu. Da abin kai na tsaya ba, kai na tsaya ba, manyan haka suke kallon su, manyan nasu haka suke kallon, haka suke kallon manyan al'umma. Ba isin wannan nesa suka ɓuya ƙarƙashin su, sun fi ƙarfin su tsuguna su gaida iyaye. Ƙarya suke, ba da da'awar addini ba ne, da da'awar ujibi ne, ba da da'awar addini ba ne. Ina addini ya ka tsuguna ka gaida uba ko uba? Ina ne gun ya zo? Magana hadisin inhina'i a yanhani lahu. To na muku zancen, na yi muku bayanin wannan hadisi, bai da alaka da durƙusa a gaida iyaye. Wannan in mun tafi tasliman jadaliyan mun yadda hadisin ya inganta, wanda bai inganta ba. Hadisin da yake hana yanhani, inhina'i ruku'i ne, shi kuma ruku'u siga ce ta gaida Allah. Da haka manzo Allah ya hana. Akwai bambanci tsakanin ruku'u da tsuguno, ba a gaida Allah da tsuguno. Ban san ba ko kuwa sallar da kuke akwai tsuguno. Ni dai ba nai, duk asalin sallar da nake ba tsugunu, zama ne sai sujada. To shi tsuguno dai kashi ma akewa, ba wanda kuma taba cewa kai bauta masa. Su ma kuma suna tsuguna su kashi, dan kai a tsaye rana ba za a bi ka sallah ba. Ku kalli wannan taɓewa ya jama'a, ku kalli wannan abin kunya. Ba isul ujibi a jarrabi mutane da shi irin wannan. To ba su tsinta kas ba, haka na farko suke, khawarij na farko, haka manzo Allah ya sifanta su. Allah ka tsare mu, ka kare mu daga jiji da kai, ka azurta mu da kallon kanmu ba a komai ba, da ɗaukan kanmu ƙasa, mu zama a ƙaidandunan mu ya Allah, mu zama ƙasƙantattu, kai kuma ya Allah mu zama masu girma a gunka da gun bayinka na gari. Amin. Wanda yake son ga wannan zance ya duba alaqawil ta 2 shafi na 8. Wannan injin me ya same shi ne? Ba san za a yi karatun ba ne yau? Aka ba a shiri zaman ba? Ai ba sai ka sa ba malam Nura, ƙyale ce. Alhamdulillah, in ya fi haka duhu ma zan gani. A kawil nasu na shafi na 8, amma ta biyu din sabon ɗabi'in mai wanda aka cika shi da magudi iri-iri, za ku ga al'amura. Ni ban taɓa ganin magudi a talifi ba irin al'aƙawil saniya. Wayo wayo Allah, irin magudin da yake cikin wannan littafi, ai za ku sha mamaki sai mun zo gun. Unzur hadal wasfa sarahatan fi nassil ahadith na itati lahum. To kuma ka duba cikin hadisan da suke bayanin khawariju, kaga wannan sifar ta salafiyya a ina take, ka samu tana cikin khawariju. Daga cikin hadisin Anas ibn Malik, kana ya'ani zal Khuwaisira, Zal Khuwaisira ya kasance yaghzu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama taslima, yana fita yaƙi tare da manzon Allah. Ina fatan ku ji da kyau. Zul Khuwaisira sahabi ne, ya halarci yaƙe-yaƙe tare da manzon Allah. Tare da haka taɓaɓɓe ne, kuma shi ne mu'assisin mazhabar khawariju, waɗanda annabi ya ce musu karnukan wuta, mafi sharrin abin jira da ake jira. Don haka maganar dukkan sahabbai adalai ne, wannan ta saba wa nassi. Kuma abin da yasa nake ta yaƙatta, saboda akwai rusa girman sahabbai a maganar. A zahiri wanda bai fahimce ta ba sai da gina sahabbai ake rusa su ake kuwa. Sun buɗa ta cewa duk sahabbai adalai ne dan su shigar da irin su Zulkhuwaisira da sauran tarkacen da ko mu ba za mu so a jarabe mu da ɗabi'u mu irin waɗannan nasu ba, ko mu za ka nemi tsari. To da haka suka faɗaɗa cewa duk adalai ne don su shigar da waɗannan cikin sahihayi, waɗannan Batattu su rusa me sahihan. Da haka wallahi ina son ku tabbata magana ta gaskiya, masu da'awar tsarkake dukkan sahabbai nufin su rusa sahabbai na gari, ba masoya sahabbai ba ne, makiyansu ne. Yanzu ga Zulkhuwaisira, ga abin da ya zo hadisin Anas ibn Malik, kana yaghzu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba kana gaza ma'a Rasulillah, kana yaghzu da sigar me istimrari, ya kasance yana zuwa yaƙi tare da manzon Allah. A cikin kafirai yake zo? A'a, a cikin sahabbai yake. Yanzu sadda ka ce wannan adali ne, baka ƙaryata manzon Allah kan jarhin da ya mai ba? Sanda ka ce wannan na cikin sahabbai na gari, baka ɓata sahabbai ba? Tun daga halayensa shi kuma ga jarhin da annabi ya mai. Kuma kuskure ne babba da dole wajibi ne akan wanda zai iya yayi, don haka nake kwatantawa iya iya iko na. Jarhi ma ba wani malami da aka ba wa haƙƙin jarhi, babu shi. Ƙwarai, in mun buɗe wannan ƙofa ba malamin da zai iya tsayawa a ja da shi. Malaman da yau aka sunce wa annabi damar da shi kaɗai Allah ya ba jarhi, jarrahawa da addalawa, domin ba mai iya jarraha ko addalawa sai Allah. Shi kuma Allah wasiɗarsa jakadansa mutum ɗaya ne. Yau aka sunce wa annabi haƙƙin tajirihi, in ya jarraha ma a banza tajirihin sai ke ya soki mutum a banza sukan annabi yake. Dan ga Zulkhuwaisira sun ce kulluhum udul, shi ko annabi ya jarraha shi. Haka addalawa, addalawar annabi a banza take. Yace ya kasance na zuwa yaki tare da manzala, fa iza raja'a wa hadda an rahilatihi, idan aka da daga yaƙi ya sauko daga kan abin hawansa, amada ila masjidi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rahila, me rahila jama'a? Wasu na cewa taguwa saboda ganin tanisi, to ba tanisi ba ne, ba ta'ud tanisi bace. Rahila suna ne na jinsi na duk dabbar da ake hawa, rahila ce. Jaki, doki, raƙumi, alfadari, ɗan bahar, duk wata dabba da ake hawa rahila ce. An fahimta? Da haka kalmar rahila suna ne na jinsi ga duk dabbar da ake hawa. To da haka yakan sauka da idan ya sauka daga kan abin hawansa, amada ila masjid rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ja'ala yusalli fa yudilu salah. Zulhuwaisir daga al'adarsa in an dawo daga yaƙi ba gida yake tafiya ba, shi mutum ne mai ibada. An dawo daga jiya, gashi an je an daɗe a gun yaƙi, ana marmarin a haɗu da iyali, amma ban da Zulkhuwaisira, shi in ya dawo masallaci yake tafiya, ba zai tafi gida ba. Me zai je masallaci? Nafila zai je ta yi. Fa yutilu sala, kuma ya tsawaita sallah, ya kuma dawo daga yaƙi. Amma tare da haka ba kwaɗayin ya tafi gun iyali ke ba, masallaci ke shiga ya kama nafila. Yanzu kun ga wannan a cikin sahabbai ma shi yana da shaida ta nagarta a zahirinsa, saɓanin Mu'awiya, tare da duk fushin da za a yi, wannan gaskiya ce, wannan sifar da yake da ita Mu'awiya bai da ita. Amma ku koma ƙarshen zancen mu ji meye matsayinsa kuma, sahabi ne mai jihadi, mai ijtihadi. Malam bai hana mashi'ar Allah ta sashi ya zama taɓaɓɓe ba. Don mu ganar da jama'a wannan jar ta'adilin na dukka da aka yi, a'a, akwai manufa a ƙarƙashinsa, akwai manufa ta ƙin gaskiya, akwai manufa ta ƙin gaskiya a ƙarƙashin wannan jarrahawar, wannan addalawar. Hatta ja'al ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yarawna anna lahu alaihim fadla. Waye mai haƙƙin kula da injin nan? Zan ba shi kwayari. To bai kyauta ba kuwa in hana jama'a uzuransu don raya muku masallaci, ku kasa yin sabis ɗinsa, ai cikin ɗinsa, albarkar yau zan yi karatun nan, mu zo ana nan gwagwagwa. Duk wanda yake da wannan alhakin gaskiya yau kansa faɗa bai kyauta ba.
A ya kamata a ce an duba injin nan, an tabbata meye lafiyarsa, domin wannan ibadar da yanzu muke. Inda wani mana aro a wani gu a zo a samu yi, ko ba inda za a iya arowa a makota. Jama'a, da fata ana jina. Hatta ja'ala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yarawna anna lahu alaihim fadla. Ku tara hankali, magana ce babba da take fito da jama'a, kar su raina ni kadai ne ko ba mu da yawa ko masu sukan na da yawa. Abin da yake littafi daban, ƙarancin nan nawa a nassi shine yawa. In an koma a nassi, yawan nan nasu a nassi wallahi kaɗan ne su. Zulhuwaisira a cikin sabbai ma kansu da suka tsorata da shi, suna gabatar da shi, suna ga ya fi su a gun Allah. Ƙwarai, ba wai wani Yahaya ɗan Ma'inu ko Kaɗanu ko wani mai jarhi da ta'adili bai ce ai a ce Yahaya ɗan Ma'inu ya ce ko wane ne ya ce, su sabban kansu shaidar da ba su taɓa bawa shi wancan da ake ta rigimar ya kakkashe ayan annabi ake ta daru akan cewa ai tsatsarka ne tun da sahabi ne daidai yayi, bai samu wannan shaidar da Zulkhuwaisira ya samu ba. Ba gani tsakaninsa da Zulkhuwaisira a makamin nagarta. Anas yake cewa hatta sabban sun sallama wa Zulkhuwaisira, ya rauna anna lahu alaihim fadlan, suna ganin Zulkhuwaisira ya fi su girma a gun Allah. Famarra yawman rasul wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'idun fi ashabihi. Haka ake kallon Zulkhuwaisira, babban mutum mai falala gun Allah, saboda zai fita jihadi, a je a jihadi a dawo, maimakon ya tafi gida kamar kowa ya tafi masallaci ya tsawaita nafilfili ga karatun Qur'ani, har sai da sabai suka sallama masa. Amma me ya faru? Bari mu ji daga manzon Allah. Shin gaske ne kullum udulun akan wannan wanda a zahiri inda kullum udulun ya kamata ya riga wanda ake ta gigiman nan kansa shiga? Kai bifitan mana kuma ka zauna sai ka tashi kai. Ya rauna anna lahum alaihim fadlan. To me ya faru? Anas ibn Malik ya ce fa marra yawman Rasulullahi wa Rasulullahi qa'idun fi ashabi. Ran nan sai zo zai wuce, annabi yana zaune cikin sahabbai. Sai waye zo zai wuce? Zulkhuwaisira. Sai na dan datse saboda hikayar ta yi tsayi, na tafi zuwa falan ma ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Zulkhuwaisira sai ya ce, wallazi nafsi biyadihi inna baina ainihi suf'atun min ash-shaytan, inna baina ainihi suf'atun min ash-shaytan. Manzo Allah sai da ya rantsi ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake tafin ikonsa. Wannan da kuke ganin nan kuna girmama shi a cikin ku, to mallakakken hadimin iblis ne. Akwai suf'a, rankwashi, a ce ɗan ya rankwashe shi a tsakiyar idandunansa biyu, ya masa alama, ya yi rankwashe shi har rankwashi yi mai alama, alama ta gwiwar yatsa, ya rankwashe shi, mana ya buga stamfi, wannan nawa ne. Ta wannan jarhin nawa waye wannan jarhin? Yanzu wannan jarhin a gun su wane da wanan nan aikin banza ne, dan sun ce duk adalai ne. Wannan jarhin da ya mai a banza yake, kana faɗarsa za su sa a tashi kanka a ce ɗan shi'a ne kai. Wa ya faɗi wannan? Annabi ne. Kuma wa Allah ya tsarkake layin duk wani lawai wani lawa in yuye shine ta ce duk adalai ne. Kenan wannan magana ƙarya ce. Ya ce na rantse muku da sarkin da raina yake cikin danƙa ikonsa, akwai rankwashin shaidan a tsakanin idansa biyu. To ya faɗa yau ka ce akwai waɗanda annabi ya ce shaidan ya musu tambari a tsakanin idansu, Za ka ji an busa lasifika na shi matsiyaci mai zagin sahabbai. To waye matsiyacin da ya zagi sahabban? Ya kamata mutane su san me suke. Ba ni ne matsiyacin da ya zagi, in zai ba zagi ne ba, iyarwa ne. Matsiyacin da ya faɗan dai ka fito ka faɗa. Faɗa iyarwa ne, ba ni na rawaito ba, ba ni na inganta ba, ba kuma ni na furta ba. Sai ka faɗa wa mutane haƙiƙar wanda kake gaya matsiyaci. Zagin sahabbai, zagin sahabbai, zagin sahabbai. Shine karatun. Falamma waqafa ala al-majlisi qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo kan ya ƙaraso zuwa inda manzo Allah yake zaune, sai annabi ya ce masa, a qulta fi nafsika hina waqafta ala al-majlisi, tsakaninka da Allah da ka zo ka tsaya kanmu, ku tsaya ku ji yadda yake ba da labari da gaibu. Shin a ranka baka ce laisa fil qaumi khairun minni, duk a nan ba wanda ya kai ni alheri, ba wanda ya kai ini, nafi kowa daraja da alheri. Ka faɗi wannan a ranka, in ji annabi ya ce masa, faɗa min tsakaninka da Allah. A qulta fi hina waqafta alla majlisi laysa fil qawli khairun minni, ka faɗi wannan ko baka faɗa ba? Qala na'am, ya ce lalle na faɗa. To wannan shine mahallu shahid, laysa fil majlisi ko fil qaumi khairun minni. Ujibin wannan na 'yan salafiya, kallon kansu ba wanda ya isa. To dalilin da yasa na kawo shi kenan, ta yadda kai sallama ma sai sun dube ka sama da ƙasa kansu ga ka isa a amsa, in baka isa ko kallo bi ba za a yi ma ba, saboda me? Shi ya fi ka agunsa yadda ya ɗau kansa. Waye kai balle kai sallah ya bi ka, zai kalli ka sama da ƙasa, kaɗa rigar sai fita. Kai waye zai bi ka sallah tsatsar ka irinsa? To huwaisiranci ne, sifa ce ta huwaisira da ita Allah ya fara tsine wasu da huwaisira, yi wa kansa kallon isa da yi wa sauran al'umman musulmi kallon wulaƙanci. Sun man sarrafa fa'ata nahiyatal masjid, sai ya juya tafi. Da ya tafi sai je nahiyatal masjid, wani kusurwa, da nahiyatu da zawiyatu ma'anarsu kusurwa. Sai je wata kusurwa a cikin masallaci, fa khadda khaddan bi rijlihi, sai ja zane da kafa, ya zana zane da kafarsa. Summa saffa ka'abaihi, sannan daidaita idandunan sawunsa, ma'ana daidaita kafafuwansa. Fa qama yusalli, yayi kabbara ya ci gaba da sallah. Kuna jifa, shi bai da aiki da ya wuce sallah, kuma sahabi ga zuwa jihadi tare da manzon Allah. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a hakan nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, ayyukum yaqumu ila hadha fayaqtuluhu, waye a cikin ku zai tafi ya kashe mutumin can? Waye a cikin ku zai tafi ya kashe mutumin can? Shi fa ku sani ba safarar gumaka yake zuwa Rum ba, ba madafar giya ce da shi da ake kai masa ita ana sayarwa a mashaya ba, ba gumaka aka ruwaito yana ma cilili da su a ƙuryar ɗaki ba, bai inganta a ruwaito yana zaman mitin ya za a kashe 'ya'yan annabi ba. Sallah aka ruwaito yanayi da raka annabi jihadi, amma akwai wani abu na tsatsa a ransa da yasa Allah ya tsane shi, bai karɓa ayyukansa ba, ya tsine mai. Tsinuwar da ta kai matsayin da Allah ya halatta wa annabi jininsa. Ayyukum yaqumu ila hadha fa yaqtuluhu, waye zai tafi gun wannan mutum ya kashe shi, in ji manzo Allah. Faqama Abu Bakr, sayyidina Abubakar ya miƙe. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aqatalta ar-rajula? Sayyidina Abubakar ya tafi ya dawo, manzo Allah ya tambaye shi, shin ko ka kashe wannan mutum? Faqala, ya ce wajadtuhu yusalli fahibtuhu. Ya Rasulullah, na tare yana sallah sai mun kwarjini in kashe shi yana sallah, na kasa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ayyukum yaqumu ila hadha fayaqtuluhu?
Annabi dai bai ban maganar ba, ya ce wa zai je ya kashe mutumin can? Faƙala Umaru ana. Sai Umar radiyallahu anhu ya ce ni ya Rasulallah, ni zan kashe shi. Na daɗa datse hadisin saboda tsayinsa zuwa faɗin Anas. A ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar ma'ana shi ma da ya je dawo, manzala ya basu tambaya, ka kashe shi? Ya ce ya Rasulallah, na tadda shi a wani irin yanayi da ya mun kwarjini, yanayi na ibadar Allah da na kasa kashe shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha awwalu qarnin kharaja fi ummati. To ku ƙirga, wannan shine ƙaho na farko a ƙahunhunan shaidan da za su tsara, kuma daga jikin wannan mutum za su dinga fita a cikin mabiyansa. Shine na farko, mana shine mu'assis, shine mu'assis na mazhabar salafiyya a cikin sahabbai. Daga suke cewa sa'asaba kullum udul, dan me? Saboda waɗanda annabin ya ware iyayen gidansu ne, shi yasa suka ƙaryata su kuma suka wanke su. Dan idan aka yadda akwai sahabbai da annabi ya ware ya tabbatar da batattu ne, halakakku ne, ya ma halatta a kashe su saboda sharrunsu, to zai zama da su kuma an kashe mazhabarsu, domin daga nan suka dosanu. Ai gashi nan na ta fito muku da siffofin Zulkhuwaisir nan, su ne siffofinsu. To idan ya zama na suka yadda Zulkhuwaisir batacce ne, su sun zama me? Batattu. Kun ga sun tabbata batattu, mazhabinsu ya zama me? Matacce. Kaga suka kirkiri kulluhum udulun, dukkan su adalai ne. Wallahi annabi bai taɓa faɗar ta ba. Ya a hasali ma na cewa akwai rukuni na makiyansa da yawa a cikinsu, kuma mu shaida ne dan mun gani irin abin da ya faru bayan bashi, irin alandaya da gididdibar da suka yi wa zuriyar tasa, da irin sharrin da suka girka a cikin wannan al'umma, da yadda suka raba kanta biyu, da yadda suka wulaƙanta masu mutunci a cikin waɗannan manya, da irin yadda zaɓaɓɓu daga sahabbai suka dinga mutuwar wulakanci, ana daddatsa su, ana musu gunduwa-gunduwa, ana binne su gaba-gaba, abin na kai a wani gu, hannu a wani gu, cinya a wani gu. Wannan a ce adali ne wannan aiki? A'a, sai dai agun masu ba da guba su za su ga adalar wannan. Mu a zuciyarmu akwai jin kai, me yin wannan ba adali ba ne. Amma da zuciyarsa ta bushe zai iya ba wa musulmi guba ya ci a abinci ya mutu, dole ya ga wannan daidai ne. To wannan zamun dama ta kamata da mu je musu rankaya. Allah ka tsara annabi da wannan koyarwa. Busassun da zuciyarsu ta mutu irin wannan, annabi ya ce musu adalai. Kalla wallahi, da Allah bai mai taken wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ina jin kai. Wannan ta'addanci ya zama ijtihadi, lada ne ma da mai. Allah ka kiyashe mu. Law qataltahu makhtalafa fi ummati ithnani. Yace da Sayyidina Umaru da Sayyidina Abubakar, da kun kashe wannan mutum, da kun kashe wannan mutum, da mutum biyu al'umma ta ba za su saba ba, gaba ɗaya kan al'umma zai haɗu. Tun rigingimin da ake yi, shi wannan sahabin ne asalin faruwarsu. To daidai ne mu ce wannan adali ne? Da nassin shari'a, da nassi na hadisin manzo Allah cewa da an kashe mutumin nan, da gaba ɗayan rigingimin nan na addini ba a yi su ba. Ashe daga cikin waɗannan baragurbin sabon fitintinin nan suka samu. To idan ya zama na sauran fitinannu batattu ne, sauran halakakku yan wuta ne, amma wanda ya assasa fitinar da batan da halakar adali ne, mujtahidi dan aljanna, ina adalci kuma? Ya kamata mutane su fito mu tattauna da su, tattauna ta ilimi. Mu a ganin mu wannan ruguza musulunci, Tantance wannan shine tsaye da musulunci akan diddigen adalci, diddigen da zaka iya tabbugar ƙirji ka kai musulunci ko ina baka tsoron ai maka kowace irin tambaya ka amsa. Sadda ka je wa gun ka je gaban makiyan musulunci da suke da wannan sirrin, da wacce amsar zaka kwaci kanka? Suka wajen ma da tambaya cewa addini na ta'addanci, addini ne na karnukanci, addini na rashin jin kai, addini na rashin gaskiya. Kana da amsar da zaka bayar? Wanda ya assasa bata mujtahidi ne, adali dan aljanna. Waɗanda ya batar dan wuta. Wace amsa zaka bayar a nan? Su da miskinai dahiya ne nasa, ba dan sa ba, su da ba su bata ba. Su kansu sai an yanko daga zunubinsu da azabarsu an ƙara mai. Haka Allah ya ce falahu wizruha wa wizru man amila biha min ba'di ila yawmil qiyamah. Sai da maimakon ma a bashi kasansa na batar da su, a'a, shi aljanna ma zai tafi a darajar farko, su ne ‘yan wuta, su da ya batar. Ya kamata mu yadda cewa haka musulunci yake, haka sake tunani. A dai gurguje, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a riwayar cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid na 6 shafi 242. Duk wannan sauri ne ya jawo tarihin ya zama na ba lokacin yi, saboda ana ta saurin littafin ya fito a yi khatima da shi. Sai a riwayar akwai lafazin da yake cewa ya'buduna wa yad'abuna hatta yu'jaba bihimun nasu wa tu'jibahum nufusuhum. To wannan shine mahallu shahid a lafazin. Ya'buduna suna tsananta ibada. A can magana mutum ɗaya ake, a wannan riwayar ta Majma'uz Zawaid juz'i na 6 shafi na 242, annabi yana faɗa ma ba mutum ɗaya ba ne, eh jama'a ne da yawa a cikin sabbansa waɗanda suke a wannan rukuni na Zulkhuwaisira sun dukufa gun ibada, sun kuma yad abuna, sun dukufa ba ji ba gani ba hutu, du'ub kenan, mai da hankali kan abu, ai ta tayi ba fasawa. To sun dukufa sun mai da hankali wajen ibada hatta yu'jaba bihimun nas, sun kai matsayin da har mutane suna sha'awarsu, sun ƙayatar da mutane saboda abin da suke na ibada ku ba za ku iya ba, ba kai ba za ku iya ba. Su kuma a kankin kansu wa tu'jibahum nufusuhum, hatta kansu ta kai ga sun gamsu da su wasu ne, suna jin kansu su wasu ne. Wannan yana daga cikin mai sifar khawariju. A yau kuma sifar suwaye? Salafiyya. Mu kullum abin da ake faɗa mana a mazhaban mu, wala tanzuran fil ardi dunaka musliman wala kafiran hatta tugayyaba fil qabri. Wala tanzuran fil ardi dunaka musliman wala kafiran hatta tugayyaba fil qabri. Abin da yake cikin mazhaban mu ta tasawuf kenan. In ka gama sufi yana kallon kansa ni to jabu ne. Abin da sufanci yake ce mana, ka ɗauka babu kamar ka ƙasƙanci, ka ɗauka kai ne koma bayan bayan Allah, kai ne gazajje, kai ne ƙasashe, kowa ya fi ka. Da haka alhamdulillah ba sufan mu bace. Ku duba littafansu ku ga yadda ake faɗa musu, ake ziga su, ake wasa su, ake yaddar da su kansu. Al'amarin da sallama ba kowa suke amsa ba, sai sun dubi ya isa a amsa masa. Annabi Musa alaihi salam yana cewa wallahi idan kare ya ce idan na gamu da alade zan ce masa a sauka lafiya, zan mutunta shi ma'ana alade a hanya, zan ce da alade a sauka lafiya. Wannan shi ne abin da muka sani tarbiyyar musulunci. Kullum ɗauki kanka ba kowa ba. Su waye wanda aka ba su tsarki su ne shiryayyu, wanda ba su ɓatacce ne su ne ‘yan aljanna, wanda ba su ‘yan wuta ba. Har za ka gani suna da ayoyi da hadisai da suka waro da suke bayanin su su ne ‘yan aljanna, wanda ba su ba ɗan wuta. Ko karatu za a yi sai an fara da wannan taken da suke nuna duniya su ne shiryayyu.
Wanda ba su ba dan wuta. To wannan sifa ce daga sifofin khawariju. Allah ya tsare mu, kyashe mu. Jama'a, wa qad nabbatu salafiyata ala hadha al-ujubi, a gyara an hadha al-ujubi din alani nabbatuhum ala hadha al-ujubi wal kibr alladhi tuliu bihi. Na musu tambihi a matsayina na mai musu nasiha, ba a matsayina na mai tsanarsu ba. Kullum faɗan da nake yi, ba wanda suka tsana irina, amma da sun san hakika ta, ba wanda za su so irina. Da farko, wallahi tallahi, tausayin su nake ji, ba kin su nake ba. Da haka kullum za a ji tsakanina da su nasiha, kuma ba irin wadda su suke mana ba, da harshe na jin kai na wanda yake fatan a gane gaskiya don a tsira. Na musu tambihi bisa cewa ku fa la'akari wannan jiji da kan da kuke, ya ku 'yan salafiya, mummunar sifa ce daga sifofin khawariju da annabi ya aibata su da ita, Allah ya tsane su da ita, ya tabar da sahabban da suke da wannan sifar. Ga nasi, sun yi yaƙi tare da annabi, sun yi sallah a bayan annabi, sun fifita cikin sahabbansa da yawan ibada, amma suka kalli kansu wasu Allah ya tsine musu. Ku suwaye? A bayan wa kuka yi sallah? Da wa kuka fita yaƙi? Wace ibadar kuka fone da ita? To dan me za ku rungumi wannan sifa da aka tsine wa wanda suke ana ganin sun raɓi haske, suka yi hasara hasken, ba su ribace shi ba? Ku kuma da ba kwa tare da hasken ba, ku raɓa hasken ba, tare da mu muka zo da ku zamani guda a zamanin duhu, ku dinga kuma kallon wannan sifar, sifar arziki ce da za ta ɓullar da ku, ku rungume ta. Ya kamata su ƙi ne don na musu wannan nasiha? Ku daina jiji da kai. A zo sallah kuna kallon waye za ku bi, waye ba za ku bi. Ku su waye ku? Ka san sallar taka an karɓa? Har kake da wannan za ka bi sallah, da wannan ba za ka bi ba? Taka sallah an karɓe ta ne? To na musu wannan tambihi a cikin at-tahalil fi naqd abadil al-aqawil, safa ta 60, inda nace min man lahaza salafiyya wara'a kaifa yatakabbaruna ala al-ghairi bi annahum Ahlus sunna wa ghayruhum ahlu bid'a, ta haqqaqa sidqa ma qalahu Sakhtiyani. A duba za a ga wannan magana, shafi na 60 cikin at-tahlil. Nace duk wanda yayi la'akari da 'yan salafiya, ya kalli irin yadda aka jarrabe su da girman kai ga wanda ba su ba, ko ba su san ka ba, ai akwai malamihu, akwai alamomi, suka ganka da kama da shigarka ta bahaushe sosai, to kin sun ga dan bid'a, ka ga kallon wulakanci. Kai mutum sallama ya ɗauke kai, kai waye zai amsa maka sallama? A tsarka irinsa. Allahu akbar. To a nan nace duk wanda ya dubi yan salafiya da girman kansu da da'awar su ne ahlin sunna, sun wa sauran musulmi suna yan bid'a, su ne yan aljanna, sauran musulmi yan wuta. To a nan zai tabbata gaskiyar maganar Sakhtiyani. A duba shafi na 60 a game Sakhtiyani ya faɗa. Ya yi magana ne kan mutanen da aka halakar da su. Shi ba yana magana ba ma da suka gaza a addini, a'a, sun cika a addini, amma aka jarrabe su da kallon cikar tasu, sai Allah ya tsine musu, ya mai da su alƙira da tawal khanazira. Haka kuka kalli kanku, ya ce to karnuka da aladu da birrai sun fi ku. Ka kalli kanka, wani waye kai, waye kai? Shi yasa babban abin da tasawufu yake tarkizi kansa, magana tsarkake zuciya daga tsatsar jin isa. Ni wane ne, ananiya, sai ka kashe nafsu, ka yanka ta, kayi layya da ita. Shine qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To daga wannan ne ya zamana alhamdulillah muka samun yaƙini kan wannan hanya da muke kai ba ta da alaƙa da waɗancan batattu, Domin ga mafi munin sifar su ujubu, mun ga a cikin mazhabar mu kuma ba abin da aka fi tsana aka tarkizi kai irin ujubu. A duba littafin tasawuf za a gani, ba ku samun wasu da suka dira a cikin malaman musulunci suka yi bankashi, suka yi tsawatarwa da banyan bakaki akan ɗaukar kai wata tsiya irin sufaye. Kuma ba waɗanda suke ganin ɗaukan kai ba a bakin komai ba irin salafiya. Idza raja al-qari Umar ad-Dubi alayya hawla hadha al-kalam tahaqqaqa i'tirafun bidhalika i'tirafan dimniyan. Ko koma raddin da suka yi mun da suka zo kan wannan magana ba su iya ban amsar ta ba. Warai ai akwai zance ma da yake nuna su kansu sun san i suna da wannan sifar, suka guji takalo ni kan in faɗaɗa magana, suka yi mata wani irin shawagi da yake nuna i ka san na bari na musu, ka san na sani, su kuma suka mun kasan ba zan ce ka san na bari ba, zan ce ka san na zilli. Dan zai wuya ka raba basalafi da wannan sifar ru'yatul fadl ala ghairi. Ku duba dai kalmar da na kawo da suka faɗa. Wani ne wanda yake a cikin a nan a gurin nan, shi mai cewa da ni malamanmu masu girma sun fi ƙarfin su ɓata lokacinsu da baka amsa yake gani. Wanda shi wanda ake cewa malamin da ya fi ƙarfin yaban amsa saboda girmansa da ƙasƙanci na, shi wanda ake ba wannan sifar ake masa wannan zigawar, malaminsa da ya masa taƙarizi yana ce masa shehunmu a cikin littafin daga waɗanda yake godiya, shehinsa da ya sa masa albarka, shehuwa ne. Ku gane karatun, ba fa mai faɗa wannan magana ba, ba malamin nasa da yake faɗa wannan magana kansa ba, malamin malamin nasa. Iyakar abin da na sani kimarsa a kabara kai niƙan gari, niƙan dawa gabari. Ƙwarai malamin malamin nasa a kan ido na aka yi wannan, bai wuce ba zai ɗau niƙa ƙarfa ne kafin ya shiga izala. Ya yi zaman kabara yana zuwa da yamma ya yi hidima a gidan, shi yake ɗaukan sai ya goya rabin buhu ya kai har gabari. Ya je a nuku a kawo ana tuka musu abincin dare da shi. Malamin malamin nasa kan ma tafi da nisa. A nan gun ma akwai malaminsa shi kansa ne wannan maganar, wanda yake gaya min a gona ya karanta mukama, a yanzu ma yana tare da mu. A yanzu haka a nan gabana wanda ya koya mai mukama yana nan zaune. Ba wai na baku labari, wancan tsohon labari ne shekara 30 kofi, yanzu magana haka ɗin nan da ake zaune a nan, malamin da ya koyar da shi luga a yanzu haka yana nan zaune, shi kuma yake faɗan girmansu ya wuce wannan ƙasƙantaccen mu ba shi amsa. Kun ga sifa ta fito ta hawarijanci, al'ujubu bin nafsi, wanda in za a ujubun nan sai a ga tsakanin kai da shi wa zai gaya wani wannan kalmar. Tunda da yanzu idan za a duba wane ne kakan kakanninsu, da yanzu ba shi da jikoki sai dai tattaɓa kunni Malam Abubakar Gumi. To amma dai kowa ya san a tarihi tsakanin mu da shi wake bin wani bashin ɗalibi da malami, shi kakan kakanninsu. To amma ku duba ku kalmar da suke yi, suna cewa da ni wai kaskanci na ma ni ban isa masu ban amsa, malaman su masu girma ko su waye malaman masu girma. To sifa ce ta khawariju, jiji da kai. Allah ka kiyashe mu. Jama'a ƙarshe, idza raja al-qari Umar ad-Dawbi alayhi wa la ta haqqaqa itirafin dimniya wa annahum ya'tarifuna ko ya'rifuna annahum musabuna bi hadhihi al-baliya. Wala su ma sun san wannan sifar su ce.
Sun sani. To ta ba za ta zama sifar su ba? Ai babban abin da ke lausasa zuciya zikirin Allah, su kuma Albani ya raba su da shi, ya ce bai ma samu a sunna abin zikiri fiye da 100 ya inganta ba. Duk wani zikiri da ya wuce 100 biɗa ne. Yanzu da za ka yi la ilaha illallah kana wuce 100 zunubi kake ɗiba, ta zama ba zikiri ba, ta zama saban Allah. Kana ya ce bai taɓa ci a gonsa ba wani zikiri da ya inganta da annabi, da ya inganta daga annabi da ya halatta a yi fiye da 100, babu shi. Ku duba wannan musiba. Duk ayoyin nan da suke cewa zikiran kasira shi ne ibadar da Allah baya mata iyaka don san da yake aitai. Shi kuma Albani ya iya zai iya ga zai iya tarar Allah ya mayar mai da martani. To amma an haɗu yanzu ai. A dalilin haka ya tsani carbi, saboda ala ce da take taimaka gun yawaita zikiri, yayi fata-fata da shi don burinsa a karanta zikiri, a yawaita hira, cin naman mutane da kafirta su da zagin su. Shi a gunsa ita ce hanyar tsira, ita ce sunnar manzo Allah. Yawaita zikiri biɗa ne. Allah ka kiyashe mu. Me sanya ga wannan bayani magana tasu dimniyan nan ya duba shafi na 165 zuwa 168 cikin Al-Ma'ajil, littafin da nake wa raddi da wannan littafi Bakan Damiya Al-Ababi. Jama'a, fuska ta tara da za mu tashin Allah ya kai mu sati mai zuwa ita ce gobe ma za mu yi ashe. Gobe ma za mu yi. Za mu tashi fuska ta tara wadda ta haɗe yau mun yi ta takwas, jiji da kai, sifar khawariju ce kuma sifar salafiyya ce. Alhamdulillahi alladhi afana min mabtalahum bihi wa faddalana ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Sifa ta tara da za mu yi ta gobe insha Allah ta'ala a ƙofar Wambai shine kasancewarsu a awanan liddajjal. Yadda yi hadisi ya ce Ashabul Kahfi a awanul mahdi, haka kuma hadisi ya ce alkhuwaisiriyatul muntazara a awanud dajjal. Khuwaisira da za su zo nan gaban jannabi su ne a awanu na dujal, Ashabul Kahfi kuma su ne a awanu na mahdi. Wannan duk ya zo a cikin hadisi. Sifar da za mu karanta gobe shi ne faɗin manzan Allah zai sallama Huwaisira ko Khawarij, wanda a yanzu dai su ne suka canza suna Salafiya. To in ji manzan Allah ya ce a awanu dajjali ne, masu sharar fage ne na dujal, ‘yan banga ne na dujal, masu dafawa ne ga dujal. Wa anna dajjala sayakhruju minhum, wa anna dajjala sayakhruju minhum, kuma daga cikin su dujal zai fito. Dujal zai fito ne a cikin Huwaisira, ma'ana salafiyya. Wannan shine karatunmu na gobe in Allah ya kai mu a unguwar Ƙofar Wambai, sifa ta tara da ta haɗa tsakanin salafiya da khawarij, kasancewarsu 'yan bangar dujal kuma a cikinsu dujal zai fito. Me dalili na? Ba ni na kirkira ba, zan faɗi gun, zan faɗi sifar, kowa ya auna da hankalinsa ya ga da suwa te kama. Allah kai mana sutura, Allah ka ƙara mana imani, ka tsare mu, amin. Allah ka bi mana haƙƙin al-imamu shahidul masmum Sayyidi Ali Khawas. Allah ka san zukatanmu suna cikin kuna da wannan bakin zalunci da aka yi mana. Allah kana ganin rauninmu, Allah kana ganin gazawarmu, Allah kai ne mai saurara kukan rauna na gazazzu. Allah an zalunce mu kamar da ka sani ko ba mu faɗa ba. Allah ka san bawan Allah na an zalunce shi. Allah ka san an gwada bakin zalunci akan bawan Allah nan. Muna roƙonka da harshen rauna na gajiyayyu da ba su da kowa sai kai. Allah ka ci mutuncin wanda ya yi wannan abu, ka tattaro bala'in da baka taɓa saukar da irinsa ba a wannan jiha kan wani ɗa, Ka saukar da shi kan matsiyacin da ya shirya wannan rashin jin kai. Allah ka wulaƙanta duk wanda ya wannan aiki, da duk mai dafa mai, da wanda ya murna da abin. Sannan Allah kai mana taimako yadda ka fara nuna mana bakin zaren, ka jawo zaren gaba ɗaya. Wallahi tallahi billahi, radda duk hujja ta ƙarasa tabbata, zaman gwamnati lafiya ta kashe wanda ya wannan abu. Radda duk hujja ta ƙarasa tabbata, ta kai matsayin ta fito, wallahi ba wallahi ko tamburan duniya duka shi ake kaɗawa, wanda ya wani abun wallahi sai ya mutu. Jin daɗinsa wallahi ko shi ne wa ya ƙare a wannan duniya. Amma mai shakkar haka Allah kai mu ta fito, za a yi mamakin abin da zai faru akan wannan kisan na Sayyidi Ali Khawas. Wallahi al'azim, radda duk dalili ya ƙarasa tabbata, wanda duk ya wannan ya ƙaddara kansa ya mutu. Kowaye gatansa, kowaye ya dafa mai, kowace runduna yake da ita, wallahi wallahi ba zai kwan a duniya ba. Kuma muna nan za mu ci gaba da bi, kuma muna gaya wa ashararai su kiyaye waɗanda aka sa suke shiga Facebook suna rashin mutuncin nan, muna ja musu kunne, muna ja musu kunne, kar su zaci sun kashe banza, su kiyayi kansu daga yi mana izgilanci da ta'addancin da suka yi mana. Wallahi in baka barawuka da yawa za su tafi lahira. Muna ga 'ya'yan iska, musamman 'ya'yan Malam Buniya Makwarari, muna ga musu su kiyayi maganan nan ta Saidi Ali Khawas. In sun zage mu murayayyu ne, amma a kashe shi, a ba su kuɗi su dinga rashin mutunci. Na ga 'ya'yan Malam Buniya su kiyayi kansu, za su ci ƙamama. In talauci da zafi, amma mutuwa ta fi shi. Kuma su sani ransu bai fi na Saidi Ali Khawas ba. Ransu bai kai na Saidi Ali Khawas ba. In suna ga da riba a ba su kuɗi su ci gaba da izgilanci da mutuwarsa, to muna gaya musu mun tashi mu ba a ɓoye zami ba, ba a ɓoye zami ba. Ko Malam Bunyan ne ba za mu bashi ba balle 'ya'yansa. Muna ja musu kunne, muna jawa wanda ya sa su kunne su kiyayi kansu. Ba su san me muke ji ba ne. Kuma inda hukuma ya kamata ta saurari fa abin nan da yake faruwa. In fa da hukuma ya kamata mu ga hukuma fa mu san akwai ta fa. Yau shekara nawa ana mai da zantuttukan nan, yau ga marhalar da muka kai. A kashe mana dan uwa, a sa yara su dinga izgili da shi. Ƙarara ana ba su kuɗi suna izgilanci da kisan da aka yi mai. Muna ta maganan nan ba wani abu daga gun hukuma. A'a, ku yi haƙuri, ayin an tashi ban ce da kowa ya ɗau doka ba. Mun faɗa za mu tara hujjojinmu mu miƙa musu mu ga me za su yi a kai. Ai an zo gun gadarar da mutum yake da ita yanzu za mu gane ta. Mun gane arhanmu yadda mutum ya kalle mu. To an zo gun muna tara dalilanmu za mu miƙa, za kuma mu ga irin matakin da za a ɗauka kan abin shine zai zama mutuwar wutar ko ruruwarta. Matakin da za a ɗauka kan takaddunmu da muke haɗa za mu miƙa wa hukuma, shi zai zama mutuwar wutar ko ruruwarta. Amma kafin wannan muna ga 'yan Malam Buniya su kiyayi kansu, ko muna gaya hukuma ta duba akawunt nasu daga irin kalmomin da suke gaya mana kan kashe mana ɗan uwan nan mai girman daraja a gunmu. Ba za mu juri wannan ba. Falamma asafuna taqamna minhum, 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 falamma asafuna taqamna minhum. Wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha والله مخرج ما كنتم تكتمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. Falamma asafuna bakwai muka yi ko? To mu ƙara shi. Falamma asafuna intaqamna minhum, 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 falamma asafuna intaqamna minhum. Dammirhum tadmira wa tabbirhum tatbira waj'alhum ramadan rimdida wa la tubqi minhum ahadan. Mazziqhum sharra mumazzaqin wa qattilhum sharra taqtil rahmatuka ya arhamar rahim. Qad dagaw ma'azullihim wa gasu gausan mutakir innaka la tabghi ala zulmin wala ala nukur fasayyirhum ibratan likulli abdin munzajir ya uddati fi shiddati likulli maridin mudir mazzaq wa farriq shablahum ka shabli ad iz nusir aw kasamu iz gadaw musa'a saylin munhamir aw kasaba iz muztiqu bi sayl yamin munhamir innaka la tabghi ala zulmin, innaka la tabghi ala zulmin, innaka la tabghi ala zulmin ولا على النكور. ويا شديد البطش يا منتقم علينا غر جدي إغارة العزيز بالبيض والقنص مر وبددي جمع الإداء عنا كلمهم بالبصر. وصل يا رب على خير نبي من مضر. نحن أبدك الفقراء اللهم، ونحن أبدك الفقراء، نحن أبدك الفقراء الضعفاء المساكين الواقفون على أتبات ساعة جناب بابك منتظرون منتظرون عدلك وفضلك وقضاءك الآجل الآجل يا أرحم الراحمين. اللهم عجل الحكم بيننا وبينهم، اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم إنك ترى أنهم قد ظلمونا وقتلوا لنا قتيلا بدون ذنب ركبه وبدون شيء أباح لهم قتله. اللهم كلنا ثأرا، اللهم كلنا ثأرا، اللهم لا كلنا ثأرا، اللهم كلنا ثأرا. Saukar ya Allah da magaggaucin hukunci na ɗaukar fansa wanda zai kai mu ga tausaya waɗannan azzalumai. Allah ka nuna musu iyakarsu, Allah ka tarwatsa rundunarsu, ka ƙasƙanta maɗaukakansu, ka tozarta ƙasƙantattunsu, ka ɗaiɗaita wadatarsu, ka tarwatsa ikonsu, ka fasa rundunarsu, ka wulaƙanta su ya Ubangiji. Ka saukan musu da ƙasƙancin da sai sun gwammace uwarsu ba ta haife su. Saboda girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kama ƙafa da sirrin da yake cikin tabbat yada da sirrin suratul fil. Allah ka saukar musu da abin da ya ninka waɗannan. Allah ka nuna musu girman haƙƙin ran bawanka musulmi. Alƙawarin da kai jaza'uhu jahannam, Allah ka nuna mana shi khalidan fiha, Allah ka nuna mana daga duniya. Wa ghadiba Allahu alaina, Allah ka bayyana fushin ka kansu. Wala anahu, Allah ka tsine musu. Wa addalahu azaban aziman, Allah ka saukar da azabar ka magaggauciya akan waɗanda suka kashe bawan Allah nan, ko su waye Ubangiji. Ka sa su nadama a duniyarsu, ka sa su nadama a lahirarsu, ka jarrabe su da musibar da mu ma sai mun tausaya musu kanta. Ka bayyana su, ka tona asirinsu, ka kwance raunan kawunansu, ka tsiraita suturarsu, ka nuna mutane mugunyar zuciyarsu. Allah ka tozarta su, kaskanta su, ka wulaƙanta su saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi yadda suka yi dariya sai sun yi kuka, wallahi wallahi sai sun yi nadama da duniyar nan ta karɓi bakuncinsu. Muna nan mun taso su gaba a gaban Allah, kuma Allah ba zai taɓar da mu ba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal alhamdulillahi rabbil alamin. Abin da yasa kuka ga dole a daɗa zafafa a kai ga ana cikin wannan abin har su ga za su iya shirya biki. Muna cikin wannan yanayin.
Har waɗannan wulaƙantattun da Allah ya wulaƙanta su, ya ɓata zuciyarsu, ya kashe ta, su ga za su iya shirya biki. Maganar biki suke ba da kunya ba, da jirin caɓa ado a daidai sadda ake wannan abun, ko ba ku cikin tuhuma. Rainan garawukanmu ya kai wannan, muna makoki kuna shirya bukukuwa. Ƙasƙantar mu ta kai ga wannan. Ya wajaba mu tabbata musu babu sararin yin biki gare su. Wannan kuma ya biyo bayan irin yadda muka himmata. Raini ne za su yi biki a wannan yanayin. Har mutum zai mulmula rawani ya sa alkyabba ya kwalliya, ko ba a tuhumi mutum ba, ai ya ji kunyar mu, ya ji nauyin mu. Muna cikin wannan musibar, mutum ya ce ya tafi biki, ya tuna wani biki da aka yi shekara 20 da kaza, yanzu ya tuna zai je shi. Raini rannan guda nawa ce? Ɗaya ce. Kuma ya kamata mutum ya fuskanci shi ma yadda ya rasar da na wani, idan fa ya kasa saba zai rasa nasa. Kaga ga maganar biki za ta tsaya. Amma isar mutum ta sake ganin ana maganar mutum ya ci guba, kwakwalwarsa ta zagwanye. Zulman kana biki. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أكرا سلام. A cikin addu'a akwai labari da na samu na rasuwar ɗaya daga cikin Muhammadawa, sakataren Mujammu Asabil Kafi wa Raqimi na garin Dagura, Malam Alasan, yanzu ake gaya min labarin rasuwarsa. To muna shigar da shi a cikin addu'armu, Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama, Allah ta'ala ya kyauta namu zuwan saboda girman ma'aiki. Makul huwallahu ahad uku ga ruhinsa. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وتب عليه وتجاوز عنه عافية واجعل الفردوس الأعلى مثوانا ومثواه ونقه وإيانا من الذنوب بالماء والثلج والبرد كما نقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Karatun littafin Al'ababil kenan kuka saurara tare da Sheikh Dr. Abdul Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. An yi wannan karatu ranar Asabar 29 ga watan 10 2016 miladiya a masallacin Jami'ar Rasul da ke Tukuntawa gidan maza. Auliya Allahi Rikodin Santa ya ɗauko muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558 ko ka neme ni akan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.